Media Suite TV, the heart is real.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu karo, shi ne zai gyara rayuwar mu.
Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu. Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu.
Mu bar raina kankana na amfani cikin jikin mu. Lemo, abarba, gwanda na amfani a rayuwar mu. Talakalau siri hada ayaba na amfani a jikin mu. Zogale ko yakuwa in mun ci
zai gina duk jikin mu. Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara.
Shinkafa. Shinkafa tana ɓangare na ciyayi, tana kuma cikin dangi na hatsi. Masana sun ce ta fi kowane kayan abinci da ake amfani da shi a duniya yawa. Masana sun nuni da cewa an fi amfani da shinkafa akan kowane kayan abinci a duniya, musamman a nahiyar Asiya, wanda suka yi nuni da cewa tana ɗaya daga cikin kayan abinci kashi uku da ɗan adam ya fi amfani da shi bayan masara da rake. Shinkafa ta kasance kayan abinci take kunshe da kayan gina jiki ga ɗan adam. Masana tarihi sun ce shinkafa ta fara zama kayan abinci na gida sama da shekara 13,500 da suka wuce a yankin China, wadda da ba mutane ne suke noma ta ba, a dazuzzuka take fitowa. Amma daga baya a wannan ƙasa ta China aka fara noman shinkafa da suka gano ta a matsayin kayan abinci. Shinkafa ta watsa a ƙasashen duniya daga ƙasashen Asia. Shinkafa tana da ire-ire daban-daban, kamar akwai farar shinkafa, ruwan ƙasa, yalo, baƙa da sauransu. Shinkafa ana noma ta a kowane ɓangare na duniya, amma sai dai akwai wasu ɓangarorin na duniya da shinkafa tana da lokacin noma ta wanda ba a shekara gaba ɗaya ake iya noma ta ba, kamar ɓangaren da suke da zafi. Shinkafa takan yi tsaho kamar mita 1 ko mita 1.8. Masana sun ce ya danganta da yanayin da ta sami albarkacin ƙasar da take inda aka shuka ta. Ƙasashen da suka fi noma shinkafa a duniya su ne ƙasar China, wanda suke noma sama da tan miliyan 204, sai ƙasar India wanda suke noma sama da tan miliyan 152 a shekara, sai ƙasar Indonesia wanda suke noma sama da tan miliyan 69 a shekara, sai ƙasar Vietnam wanda suke noma sama da tan miliyan 43 a shekara, sai ƙasar Thailand wanda suke noma sama da tan miliyan 37 a shekara, sai ƙasar Bangladesh wanda suke noma sama da tan miliyan 34 a shekara, sai ƙasar Myanmar wanda suke noma sama da tan miliyan 33 a shekara, sai ƙasar Philippines wanda suke noma sama da tan miliyan 18 a shekara, sai ƙasar Brazil wanda suke noma sama da tan miliyan 11 a shekara, sai ƙasar Japan wanda suke noma sama da tan miliyan 10 a shekara, sai ƙasar Pakistan wanda suke noma sama da tan miliyan 9 a shekara, sai ƙasar Cambodia wanda suke noma sama da tan miliyan 9.5 a shekara, sai ƙasar Amurka wanda suke noma sama da tan miliyan 9 a shekara, sai ƙasar South Korea wanda suke noma sama da tan miliyan 6 a shekara, sai ƙasar Egypt wanda suke noma sama da tan miliyan 5.9 a shekara, sai ƙasar Nepal wanda suke noma sama da tan miliyan 5 a shekara, sai ƙasar Nigeria wanda suke noma sama da tan miliyan 4.8 a shekara, sai ƙasar Madagascar wanda suke noma sama da tan miliyan 4 a shekara, sai ƙasar Sri Lanka wanda suke noma sama da tan miliyan 3.8 a shekara, sai ƙasar Laos wanda suke noma sama da tan miliyan 3.5 a shekara. Masana sun faɗa cewa sama da hekta miliyan 1.602.3 aka ware a duniya domin noman shinkafa, wanda suka ce ana noma sama da tan miliyan 738 a shekara. Wannan kaɗan daga cikin bayanin da ya mana nuni da cewa shinkafa ita ma abincinmu ce kuma maganinmu, wanda za ku ji a cikin wannan shiri namu yanzu.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu karo, shi ne zai gyara rayuwar mu.
Masu kallon mu, kun ga kaɗan daga cikin bayanan wannan abin da za mu yi, kayan abinci za mu yi magana a kansa.
Wato shinkafa kenan baka da kuma fara, wanda na san kuma zai ba ku mamaki an ce bakar shinkafa. Wasu dai na san sun santa, wasu ba su santa ba. To kamar da muka saba, ga bakon wanda ya zo mana filin nan, bari ya fara mana bayani ku ji kuma waye shi.
Assalamu alaikum. Ni ne naku dai wanda kuka saba gani kusan kowane sati, Nazir Ahmad Mamad Sharifai, ma'aikaci a asibitin koyar na Malam Aminu Kano, ɓangaren girke-girken abincin marasa lafiya har ma da masu lafiyar.
To masu kallon mu, kun ji bayani da sunan wanda bakon da zai mana wannan bayani akai, wanda wasu sun saba ganin sa kuma ba bako ba ne mu a gurin mu. Malam Naziru, bismillah.
Assalamu alaikum. A yau kusan ce mun da gida, amma dai ba gidanmu ba ne mu kaɗai. Idan dai shinkafa gidan kowa da akwai, haka muke cewa. Banda da ita wannan bakar. Kusan nau'i na shinkafa akwai wacce ma ba mu da ita kuma ta fi kowace muhimmanci, wacce ake kiranta brown rice. Banda ita kalar wannan kun ganta, za mu iya kiranta ma fara, za mu kiranta ita brown ɗin don ta fi haka duhu kaɗan. To shinkafa dai wani nau'i ne na abinci wanda yake da matuƙar muhimmanci kuma ya taka rawa sosai kuma yana da farin jini sosai a duniya. Don kusan sama da mutum biliyan 3 da miliyan 500 ne suke cin shinkafa a lissafin da aka yi a duniya.
A kowane rana?
Suke amfani da shinkafa.
A kowane rana ke?
Eh, a kowane rana. Wannan shine kusan lissafin da masana suka yi lissafi. To kaga kuwa shinkafa za mu iya cewa kusan ko gidan kowa da akwai ta kenan. Kuma tana da matuƙar tasiri a rayuwarmu, a lafiyarmu, kusan yanda kuma ya danganta da yanda muke sarrafa ta, dan ana sarrafa ta nau'i nau'i, kashi kashi, ya danganta da kowa inda ya ƙware da inda zai sarrafa ta. Amma abin da yake mafi muhimmanci a ciki shine tana da wasu sinadarai waɗanda suke inganta mana lafiya yadda ya kamata, musamman ma hususan ita brown rice ɗin, wacce gaskiya yawanci ba mu da ita a nan.
Kamar brown kana nufin kamar ruwan ƙasa kenan.
Ruwan ƙasa, za ganta ruwan ƙasa sosai. Za ganta yawanci a ƙasashen irin su Amurka za ka fi samun su. Mu ma ana kawo su, amma sai dai sun ɗan fi tsada haka. Za ka tadda su a store, a manya-manyan kantinan da ake sai da kayayyakin zamani haka, za ka same ta a wajen. To dan ita tana kunshe da kusan kashi 100 na muhimman sinadaran ake buƙata wanda suke gina jiki, suke inganta lafiyar sauransu. Ita kuma wacce muke kira farar kamar wannan, ita muke kira polish, ita za ga duk kusan an ɗauke kusan kashi 40 cikin 100 na sinadarai masu muhimmanci a jikinta. Amma ita dai daɗinta kuma tana da ba ta da sinadarin na gluten ita shinkafa, saɓanin alkama wacce muka yi magana a wani lokaci can da ya wuce, wani sati can da muka taɓa magana mun yi magana ta. To don haka kaga ga wanda bai samu ikon cin alkama ba zai iya amfani da shinkafa. Kuma sannan za ku ga wata shinkafa nan a gabana, ita kuma kun ganta baƙa ce. A wannan shinkafa da muni take, kun ganta haka baƙa ƙirin. Kuma kun ganta inda take baƙan nan kuma tana da gata sosai ma kuwa. Don har ana kiranta haramtaccen shinkafa ga wanda ba shi da iko a zamanin da can a ƙasar China. Dan in kai ba mai iko ba ne, kai ba basarake ba ne, kai ko shuka ta baka isa kai ba. Don haka suna da iya adadin abin da ake shukawa, daga masu kuɗi sai sarakuna suke amfani da ta saboda matuƙar muhimmancinta. Wasu daga cikin muhimman muhimmancinta shine tana da sinadarin nan na fiber sosai a cikinta. Don haka aka dafa ta za a ganta kamar ta kwaɓe haka. Shi sa an dafa ta za ga wasu sukan ci ta da madara haka, su yi ta kamar kunu su ci. Kuma shi wannan fiber ɗin kuma yana da matuƙar tasiri ga masu ciwon suga, yana taimaka masu ciwon suga sosai wajen saukar da shugan da yake cikin jininsu. Kuma sannan tana inganta lafiyar ƙoda yadda ya kamata da zuciya, sannan ta inganta lafiyar zuciya. To duk da dai irin waɗannan muhimmancin da ita wannan baƙar shinkafa take da ita, ko kuma ce mata forbidden rice kamar inda su a can China suke ce mata.
Kamar ina da tambaya guda ɗaya wanda masu kallon mu za su so su ji. Ita wannan shinkafar wai mukan same ta a nan ƙasar Najeriya? Kamar nan gida Najeriya akwai inda ake samun ta? Tunda kaga ga wasu ba san ma akwai shinkafa baƙa ba. To yanzu kuma yau gashi kana mana bayani a kanta.
Gaskiya a nan da ba mu ji dai inda ake shuka ta ba, sai dai ana kawo ta a cikin leda, an An yi packaging nata kenan za mu ce, ko mu ce sarrafa, an yi packaging nata a cikin leda.
An sarrafa ta dai ta koma.
A matsayinta dai na shinkafa dai ana kawo ta kamar inda ake kawo shauran kayayyaki haka, ana kawo daga ƙasar China. Za ka ga ana sayar da ita a wasu manya-manyan kantina waɗanda suke sayar da kayan masarufi irin waɗannan ko kayan jin daɗi na rayuwa dai haka.
Kusan kenan daga can ƙasar kawai ake noma ta.
Daga can ake noma ta, don da wani bincike da na yi sai nake ganin cewa a kusan shekarar 1990 da ko bakwai ne, na dai manta ainihin lokacin da suka ma fara sakin shinkafar ta je America. Amma da gabaki ɗaya su isu suke amfani da shinkafa, kuma isu isu ɗin ma.
Alif ɗari tara da dubu da
Alaf shine 1990 da wani abu wannan lokacin.
Bai ma kai nan da shekara 20 ba dai ba.
Bai ma kai 1990 wani abu dai suka saki shinkafa ta je ƙasar Amurka. To suka ma sake ta kenan. Daga nan kuma kaga tunda ta je America, to za a iya samun ta ko ina duniya. Daga nan kuma aka sake ta shigo duniya gabaki ɗaya. Kuma ba don wani abu suke wani abubuwan ba, kamar yadda na yi muku magana, saboda muhimmancinta ga lafiyar da kuma su a wajen su sun gwada sun gani tana da matuƙar muhimmanci. Tana maganin ciwon siga, tana maganin masu, tana tsaftace ko kuma in ce inganta lafiyar ƙoda da su zuciya da kuma shauran hanyoyin jini na jikin ɗan adam. Wanda su wannan hanyoyin jinin ana samun matsala, za ka ga hanyoyin jini sun tattoshe. Idan irin suka tattoshe ɗin nan, ana kiran ciwon da turanci atherosclerosis, haka ake kiran shi. To idan wannan suka tattoshe, za ka ga mutum yana samun matsala, ko ya samu bugun zuciya, ko kuma ya samu irin mutuwar ɓarin jiki ɗin nan da dai shauransu. Tana tsatsefe irin waɗannan, tana da matuƙar muhimmanci ga irin waɗannan abubuwa. To banda ita, tunda dai ba ita muke magana ba, ya kamata mu yi magana abin da muka san shi yanda ya kamata, abincin da muke amfani da shi yau da kullum, ita ce shinkafa irin tamu. Ita ma ya kamata mu faɗi wasu abubuwan da take amfanawa ga jikinmu, da kuma tana ƙunshe ita ma da manya-manyan sinadaran vitamin da kuma irin su iron, su ne sinadaran wanda suke gina ƙwayoyin halittar jini a cikin jikin mutum. To banda wannan kuzari da take ba mu idan muka ci, in aka dafa ta muka ci, za ta ba mu kuzari a jikinmu na yin aikace-aikacenmu na yau da kullum. To banda wannan kuma, ita brown ɗin tana da wannan, yawanci tana da fiber sosai, saboda ita ta fi ita wannan farar polish ɗin wacce aka sarrafa ta ɗin, ta fi ta amfani sosai a cikin jiki. Don haka kamar irin waɗanda suke samun irin constipation, shine kamar cushewar ciki haka, in suka yi amfani da ita za su samu cikinsu zai saki, za su samu su yi tsuguno yanda ya kamata. Kuma sannan ka ga ba maganar sun takura jikinsu ko kuma wani illa da zai iya haifar musu da shi. Kuma sannan kamar ga waɗanda suke da irin wannan ciwon nan na celiac disease ɗin nan, wannan ciwo na hanji wanda muka ce yana sa gudawa, ya sa mutane su dinga rama, kuma waɗanda za ka ga cewa an hana su cin alkama, to su za su iya amfani da shinkafa yanda ya kamata, saboda ita ba ta da sinadarin gluten a cikinta. Ba ita shinkafa ba, muna magana akwai wanda ba su amfani da alkama, su muke magana wanda suke da irin celiac disease ɗin nan, suna da intolerance na wheat, na alkama. Shi ne wani ciwo ne wanda yake kama hanji, in ya kama hanji za ka ga mutum yana motsewa, yana ramewa, yana samun gudawa, cikinsa yana ciwo haka, zai dinga yin gudawa haka akai akai yanda ya kamata. Kuma tun wani lokaci, wani sati can na yi magana akan alkama, na yi maganarsa, shi ciwo ne na gado, kuma yawanci ma ya fi kama yawanci Turawan yamma, su ne suke yawanci su suka fi kamuwa da irin wannan ciwon, kuma ciwo ne na gado, ba shi ne abin da ake magana da shi. To wanda suke ita shinkafa ba ruwanta ko kana da wannan ko baka da shi, za ka iya amfani da ita. Sannan muna magana akan cewa tana gina ƙwayoyin halitta na jini yanda ya kamata, su red blood cells ɗin ba, wanda su ne suke da alhakin ɗaukar iska da kuma sinadaran abinci su kewaya da shi ko'ina cikin jiki, su kai shi duk inda ya kamata. Kuma sannan tana da antioxidant, wani sinadari wanda shi kuma yana da matuƙar muhimmanci wajen cire ko kuma in ce tattara dukkanin ƙwayoyin halitta waɗanda suke cikin jini, waɗanda ba su da amfani kuma wanda suka mutu, wanda barinsu zai iya haddasa mana da cuta irin ta kansa, wanda yana da matuƙar illa ga rayuwarmu.
Bisa ga dukkan la'akari da wannan abubuwan, kuma ita shinkafa da muke ganin ta, za ku ganta haka kamar abinci ne kawai muke ci don nishaɗi da jin daɗi, ba haka ba ne. Tana da matuƙar muhimmanci hatta ga waɗanda suke da hawan jini ɗin nan da wanda suke maganar ciwon zuciya, duk za su iya amfani da shinkafa don ba a yi musu iyakaci ba a ce su ba za su yi amfani da ita. Domin me? Domin tana taimaka musu, kuma tana taimakawa lafiyarsu, kuma tana inganta lafiyar zuciya. Kuma sannan ga masu hawan jini ma ita su ma tana taimaka musu, tana inganta yanda jini yake gudana a cikin jikinsu ba tare da suna samun matsala ba ta yau da kullum kamar yadda ake samu. Ya danganta da yanda aka dafa shinkafar. Dan kamar ga wanda yake da hawan jini, kaga bai kamata in za a dafa masa shinkafa ba a zo a ce za a zuba masa gishiri, ko ma ai yana cin shinkafa yana zuba gishiri. Kaga bai kamata yayi haka ba. Saboda me? Saboda idan aka yi haka kamar kana ƙara izawa gyambo rauni, kana izawa rauni, ko kuma a ce kana izawa wuta fetur ne. Da haka kaga ga wanda yake da hawan jini, idan kana sa masa gishiri lokacin yana cin abinci, kaga kana cewa jininsa ya ci gaba da hawa kenan. Saboda su wanda suke da hawan jini ba sa buƙatar gishiri a cikin abincinsu da suke ci na yau da kullum. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da muke samun amfani da shi idan muka yi amfani da ita shinkafa, ita wannan brown rice kenan. Sannan ita kuma wannan farar, kamar yadda muka yi magana dai, kusan kashi 40, ko kuma in ce kashi 40 na sinadaran da suke da matuƙar muhimmanci a jikinta duka gabaki ɗaya an wanke su wajen sarrafa ta a maida ita haka ɗin nan da kuka ganta. Kun ga ita ma, to ita ma kuma tana da muhimmanci, don ba za mu ce ba ta da shi ba. Kuma ita ma tana ɗauke da sinadarai muhimmai waɗanda suke taimakawa. Kuma yawanci sinadaran da take da su duk sun ƙunshi a cikin waccan brown rice ɗin da muka yi magana, wannan ruwan ƙasa gabaki ɗaya. To.
Malam Naziru, ɗazu kana bayani akan farar shinkafa da brown ɗin shinkafa, wanda ka nuna mana cewa akwai wasu sinadarai da ake cirewa a wajen mai da ita wannan fara ɗin. So kamar ita ma tana ɗauke da wannan kayan sinadaran da muke tunanin cewa suna da amfani ga jikin ɗan adam? Ita farar shinkafar.
Tana da su mana, amma ba ta kai kamar yadda ita baƙar shinkafa take da, kamar yadda baƙar ko kuma brown ɗin take da shi ba. Saboda duk abin da aka ce an zo an sarrafa shi, mu ce an yi refine ɗin shi, ko kuma mu ce an wanke, an zo an sa a inji an cashe, an cire wasu abubuwa muhimmai, har an zo kuma an kawo inda take yanda take, za ka ga lallai lallai kuwa to ka ga ta yi losing, ta rasa wasu daga cikin sinadarai muhimmai wanda take ƙunshe tare da su. Wanda ita kuma brown ɗin, ita kuma ba a yi mata biƙin kamar yadda aka yi wannan ɗin ba. Ita ruwan ƙasar ba a yi mata wannan biƙin kamar yadda aka yi ita farar ba.
To kamar ita shinkafa ita ma tana da ƙa'ida wajen amfani da ita?
Ai ƙa'idar da muke magana, ai wasu ma sukan iya ci sau uku. Dan na san akwai al'ummar da su gabaki ɗaya ba su da abin da suke so sama da shinkafa, kawai shinkafa suke ci. Akwai wasu mutane a Sierra Leone ana ce musu Mende, shinkafa kawai suke ci, ba su da abincin da ya wuce shinkafa. Amma za ka samu kuma wajen miya ne suke sarrafa miya kala-kala. Za ka ga suna yin miyar ganyen alayyahu, su yi miyar ganyen rogo, su yi miyar ganyen alayyahu, miyar ganyen rogo, miyar ganyen dankali, miyar gyaɗa, miyar kuɓewa, jan miya, suka sarrafa miya kala-kala, amma dai shinkafa ita ce abincinsu. Kuma yawanci za ka same su kuma lafiyayyu ne, ba su da matsalar wani irin, dan ni dai waɗanda na sani ban ga ko guda ɗaya wacce take da tarihi na ciwon suga a cikinsu ba.
Irin mutanen da ka
Eh, su irin mutanen su Mende ɗin ba, sai dai kuma ba mu sani ba ko saboda suna da wata ɗabi'a ne ta al'ada ta motsa jiki kusan ko da yaushe, za ka gansu suna yawan tafiya a ƙafa.
To yanzu kamar marasa lafiya ya za su yi sarrafa ta su yi amfani da ita? Kamar tun da an ce tana da wani abu da sinadari na starch ko?
Yawwa.
Shi ne kamar da ake maganar ya kenan starch kenan, ko da ke ku ne masana kuka fi kun fi
Shi wannan starch da yake ciki shine kamar sinadarin da na sugar ɗin ba, ko mu ce na carbohydrate. Sugar ne in order a wani yanayi na harshe ake faɗar shi, ko kuma a wani yanayi kenan. To kaga tana da starch yanda ya kamata. Kuma banda fa waɗannan abubuwan, akwai wani abu da ya kamata mu faɗa, ko mutane za su gwada, irin yara da suke fama da irin borin jini ɗin nan ko kuma irin ƙuraje ɗin nan. Za ka ga ana samun ita shinkafa a daka ta sai a jiƙa.
Idan ta jiƙu, wannan ruwan shinkafa za ka ga ana shafa musu tare da shinkafa.
Ba dafaffe ba.
Ba dafaffiya ba, kuma tana yin maganin ƙurajen kamar inda su masana suka yi magana a kai.
Malam Naziru, kamar da muke ta magana akan ita shinkafa, a yadda kake ƙwararre masani ta wajen sarrafa kayan abinci, kamar wane irin hanyoyi ko kuma wane irin kala-kalan hanyoyin da ake bi a sarrafa ita wannan shinkafa yake wanda ga ɗan adam?
Gaskiya shinkafa tana da nau'ika da dama na sarrafa ta, shi sa ma ta zama abincin da ya samu karɓuwa yanda ya kamata. Kusan kowa ma yake iya amfani da shi, saboda tana da hanyoyi daban-daban na sarrafa ta. Ka ga za ka iya yin tuwonta, ɗaya kenan. Za a iya yin kunun gyaɗa da ita, biyu kenan. Za a iya yin wani abinci da ake kira nakiya, wanda yawanci a ƙasar Hausa ana amfani da shi, uku kenan. To ita kanta a dafa farar shinkafar, za ka iya dafa ta fara, ka dafa ta jollof, ka dafa ta fried, sannan kuma za ka iya yin wasu nau'ikan irin su Sudanese, Senegalese rice, ga su nan. Kuma za ka iya zuwa ka yi pudding, kamar kununta kenan, ko kuma ka yi ta da kauri ka sha da madara da shaurarrakinsu. To wannan abubuwan da ya sa shi sa ta zama karɓaɓɓen abu. In ka ci wannan ya ginshe ka, in ka canza zuwa wannan, in ka ci za ka ji ba abin da ka saba ci ba ne a baya. Don haka ita ana sarrafa ta nau'ika kashi-kashi, kala-kala. Don haka ga waɗanda shi sa ta zama karɓaɓɓen abinci dai a duniya gaba.
Wannan bayanin da kai na sarrafofin da ake, yadda ake sarrafa ta, wanne ne ya fi ƙara wa shi ɗan adam lafiya a jikin shi ta ɓangaren amfani da ita a cikin gaba ɗaya? Tunda kai masani ne kuma kana da mutane da wanda kuke ɗorawa akan cewa ga yadda za ka yi amfani da ita shinkafa, ga yadda za ka yi amfani da wannan, amma kuma kuna ba da shawarar cewa to wannan ɓangaren ya fi kowanne daidai da kai wanda za ka yi amfani da shi.
Gaskiya yanayin inda ake cin shinkafar nan ko kuma yadda ake sarrafa ta ko duk yanda ka sarrafa ta, in dai abin da nutrient ɗin da kake buƙata ne a jikinta za ka samu. Kamar yadda muke maganar nauyin abincin da ya kamata ita shinkafa, kamar wanda suke da ciwon shuga, bai kamata su ci shinkafa da ta wuce, misali ko da a ce cikin dafaffiyar shinkafa cikin wannan kofin, sannan su sa ganyen salad ko kuma ganye dai duk wanda suke da buƙata su sa shi da yawa su ci sosai. Saboda cin shinkafar da yawa su a gare su takan iya zama musu illa, saboda na gaya muku tun a farko nake cewa tana ba mu kuzari a jikinmu sosai, tana da starch, kuma tana ƙara mana kuzari. To wannan fa kuzarin da take ƙara mana fa ba fa wai a jiki kaɗai ba, hatta ita kanta ƙwaƙwalwa da muke gani kuma muke amfani da ita a yau da kullum, ba abin da take buƙata illa kuzarin. Idan babu kuzarin, ƙwaƙwalwa ma ba ta yi tunani yanda ya kamata ba. Don haka kun ga nan tana inganta aikin ƙwaƙwalwa yanda ya kamata.
To a ƙarshe a gurguje, Malam Naziru, wani bayani za ka yi mana a cikin ka ɗauko kaɗan daga cikin abubuwan da kai wanda suke masu muhimmanci, wanda saboda masu kallon mu su ƙaru da wasu abubuwan da kuma ka faɗa?
To kusan dai a ƙarshe abin da zan iya ce mana shine ita cin dafaffiyar shinkafa yana tace shugan da yake cikin jiki, hususan ita wannan baƙar shinkafa, saboda tana da high fiber a cikinta wanda shi ne yake tace shuga ɗin da shuga da yake cikin jini. Sannan kuma tana inganta aikin ƙwaƙwalwa biyu, banda aikin ƙwaƙwalwa kuma sannan tana ba mu kuzari a jikinmu wajen gudanar da ayyukanmu na yau da kullum. Sannan kuma tana inganta lafiyar jikinmu, kuma sannan tana da antioxidant wanda su ma suna shiga cikin jini su ɗebe sinadarai ƙwayoyin halittar da suke haddasa ciwon kansa. To wannan kaɗan daga ciki kenan. Kuma banda haka ma kuma ga masu kumburin ciki ma kuma tana maganin kumburin ciki. Ta sa mutum ya samu bayan gari da yawa, inda zai samu cikinsa ya zama wasai ba tare da cikinsa ya cushe ba. Wannan su ne kaɗan daga cikin amfanin ita cin dafaffiyar shinkafa a tattare da mu.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Abincinmu Maganinmu na wannan sati. Kamar yadda kuka ji, Malam Naziru Sharifa ya mana bayanai da yawa akan amfanin shinkafa ga jikin ɗan adam, wanda kuma na tabbatar ya gamsar da mutane da yawa. Sai Allah ya kai mu wani satin inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin akan wani nau'i na kayan abinci da muke amfani da shi. Masu kallon mu, a nan nake cewa sai Allah ya kai mu sati na gaba.